في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده. وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله. ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
ألا إلى الله تصير الأمور.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، manya-manyan malamai da jagorori, iyayen amarya da manya-manyan baƙi da aka gayyata da ƙawayen amarya da ita kanta amaryar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Fadilatu Sheikh Hussein ibn Sheikh Abubakar Giro hafizahullahu war'a ya gabatar cewa mun taru saboda walima da taya murna da addu'a ga 'yar uwa Ummul Khair Ali. Allah ya ƙara mata tsawon kwana kuma ya sanya mata albarka bisa aure da ta yi. Ya sa muka taru domin mu tunatar da junanmu, kuma sa'annan mai mata addu'a, sannan kuma a ci abin da za a ci, a sha abin da za a sha, a yi farin ciki. To kamar yadda muka sani, shi aure wata dama ce da Allah yake ba wa wanda ya zaɓa a cikin bayansa domin ya zama ciko na jin daɗin rayuwa, kuma ya zama ciko na addini. An halicci mace, an kuma halitta wa namiji ita domin ya samu nutsuwa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa: huwallazi khalaqakum min nafsin wahidatin.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Allah ya ce shi ne ya halicce ku daga mutum ɗaya, shine Annabi Adam. Da shi kaɗai ne, ba kowa. Sannan sai Allah ya sanya matar Annabi Adam ɗin daga jikinsa aka halicce ta, liyaskuna ilaiha, domin shi mutumin ya samu kwanciyar hankali idan ya aure ta suna zaman aure. Bai ce liyaskuna biha ko ma'aha ba, domin as-sakanu abin da ake nufi a nan shine nutsuwa. To amma an cusa mata ma'anar zama da kuma tarewa da kuma aure. Lokacin da lafiyarsa ta haɓaka, irinsa ya ƙaru, domin zai haihu tare da ita, kuma haihuwar za ta zama masa hutu da gata. Sa'annan hatta hanyar da yake bi ma wajen ɓatar da kuɗi ta gyaru. Da haka duk macen da bata iya kawo wa miji nutsuwa da kwanciyar hankali ba, to ba macen kirki ba ce. To ita kuma ba za ta baka nutsuwa ba sai in ta zama a nutsa take. Shi yasa aka ɗora wa iyaye alhakin wajibi ne su tarbiyyantar da ya a yanayin da in ka zo za ka aure ta lafiya salin alin. Kai kuma ya zama wajibi ka ɗora daga inda iyayenta suka tsaya, domin bai halatta a hankalce ma ba zai yiwu mara nutsuwa ya bada nutsuwa ba. Shi yasa an faɗi namiji ne ƙarara aka ce liyas kuna ilaiha, saboda ayyukan da aka ɗora wa namiji a aure sun fi yawa na yi. Ita kuma mace galibi ayyukanta na karɓa ne. Da aka shi yasa sai aka ayyana namiji, ba wai dan shi kaɗai ne ake buƙatar ya samu nutsuwa ba in yayi aure. Shi yasa duk auren da Allah ya sanya masa albarka sai ga akwai nutsuwa a ciki, wanda nan ne ake samun tabbatuwar manufofin aure, wanda malamai sun ayyana manufofin auren a bisa manya-manyan manufofi guda biyar. Manufa ta farko shine samun kariya daga fadawa da afkawa ga cututtuka da suke faruwa sakamakon taruwar sinadarin halitta a jikin mutum idan ba yana zubar da shi yana fitar da shi ba. Allah ya halicci ɗan adam, akwai abubuwan da dole za su fita daga jikinsa. Allah ya halicci ɗan adam, dole miyau zai fita daga bakinsa, wanda ba yadda zai yi ya hana miyau da zai fita daga bakinsa. Allah ya halicci ɗan adam, Akwai yanayin da gumi zai fito daga jikinsa wanda yake nuni da cewa akwai lafiya a tare da shi, dole ba zai hana gumi fita daga jikinsa ba. Allah ya halicci ɗan adam, dole zai zagaya ya kewaya ban ɗaki, akwai abubuwan da yake fitarwa in ya je ban ɗaki. Ba zai iya hana kansa fitar da wayannan abubuwan ba, tunda ba zai rayu ba sai ya ci wani abu. Da haka dole mutum zai yi bawali kuma zai yi bayan gida. Wani Allah ya kaddara ɗan adam dole zai yi haka. Da za a samu wani abu ya hana fitsari fita, to da an samu damuwa da matsala, sai an tafi an nemo hanyar da za a ba a fitar da fitsarin. To haka Allah ya yi wa ɗan adam sinadari na halitta wanda da ya kai shekaru na balaga, namiji da mace duka suna da irin nasu. Sannan mace kuma ƙari akan haka akwai ƙwaiƙwaye da aka halicce ta da su, wayanda wayannan ƙwaiƙwayen akwai wanda Allah ya kaddara cewa sai sun samar da ɗa. To idan mutum ya kai shekarun da ya kamata a ce yana da aure bai yi aure ba, to taruwar wannan abun a jikinsa zai iya haifar masa da damuwa a kwakwalwarsa, zai iya haifar masa da damuwa a zuciyarsa, zai iya kuma taɓa lafiyarsa ta jiki, zai iya kuma taɓa addininsa. Da haka Allah ya shar'anta mana mu yi aure don mu samu halastacciyar hanya da idan mun yi auren za mu dinga biyan buƙatar mu ta sha'awa, domin kuma lafiyar mu ta ƙaru. Domin duk lokacin da aka ce mutum yana fama da buƙata da sha'awa kuma bai samu damar kawar da ita ba, zuciyarsa kuma bata manta da abin ba, to zai iya shiga cikin garari. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa, ya ku matasa, wanda duk ya samu damar da zai yi aure yayi aure, domin shi aure shi zai fi sawa mutum ya rintse idansa ba sai yana kallon abin da ba a halatta masa ba. Idan kuma mutum kuma sannan zai fi bawa mutum kariya a al'aurarsa, ba zai ɗauki al'aurarsa ya dinga sata inda bai dace ba. Sannan kuma in bai samu dama ba, to lallai ya yi azumi, saboda azumi zai iya zame masa kariya, zai zame masa katanga, ba zai sa shi ya dinga afkawa al'amura na sha'awa ba. To amma fa shi azumi ba wai yana lamunce maka dole za ka samu mental health ba. Akwai abin da ake kira mental health, lafiyarka ta ƙwaƙwalwa. Zuciyarka ce za ta shagala da rana lokacin da kake azumi da ibada, da kuma sanin cewa akwai abubuwan da Allah ya hana lokacin azumi. Ba za ka kalli matan da ba naka ba, ita ma mace ba za ta yi dogon tunanin da zai taɓa mata azumi ba. Amma da zarar an sha ruwa kuma abin zai sake dawowa. Shi yasa Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, aka rawaito daga gare shi yana cewa ita yunwa kala biyu ce. Akwai yunwar da ake kashe ta da abinci, akwai kuma yunwar da ba da abinci ake kashe ta ba, dole sai da abokin zama, abokin tarayya. Mace dole sai da namiji, namiji ma dole sai da mace. Don haka shi yasa azumi yana baka kariya daga fadawa cikin cututtuka. Sannan idan da za a ce ba aure, to dala kowane ɗan adam zai iya ƙoƙari ya nemi fatina da zai gamsar da shi, kamar yadda muke gani a duniyar da ake ganin cewa an ci gaba. Dole mace ba za ta iya rayuwa ba namiji ba, namiji ma ba zai rayu ba mace ba. Wataƙila in namiji ne zai ringa neman matan da za su gamsar da shi. To idan ya je wataƙila ya samu matan da su ma kuma sun nemi wa'yansu mazajen. Yanzu akwai STD, sexually transmitted diseases, irin cututtukan da ake ɗauka saboda yanayin mu'amala ta kwanciya. Yanzu mutum da ya je, saboda sensitivity, wato saboda yanayin da Allah ya halicci karamci na mace, wuri ne wanda yake da cike da bacterias. Wannan bacterias ɗin a cikinsu akwai masu cutarwa, akwai marasa cutarwa. A cikinsu Allah ya halicci waɗanda suke haɗiɗe masu cutarwar. Kuma sai Allah tunda ya halatta aure sai yake sa cikakkiyar kariya, ya zanto da wahala miji kai tsaye ɗau cuta a wajen matarsa. Amma lokacin da aka kauce wa hanyar Allah, to wannan kariyar ba lallai ne mutum ya same ta ba. Cikin sauƙi mutum sai je ya kai cuta wurin ko ya je ya ɗauko cuta. To da zarar ya nemi wata macen kuma, ita ma sai ya je ya sa mata cuta ko kuma ya je ya ɗauko cutar da take tattare da ita. Kun ga an samu matsala ta rashin lafiya kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba yadda za a yi alfashin zina ta yaɗu a cikin mutane har ma ya zanto mutane ba sa jin kunyar yin zinace-zinace, face sai kaga nau'o'i na cututtuka sun yaɗu a cikin wannan al'ummar waɗanda ba a taɓa yin irinsu ba.
Abu na biyu, ta hanyar aure ake samun zurriya, wadda zurriya kuma ita ce take tabbatar da cewa duniya za ta ci gaba har zuwa lokacin da Allah ya kaddara za ta ƙare. Domin da za a dakatar da haihuwa, to da arziki ya tsaya cak, da tafiyar duniyar ma ta tsaya. Saboda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gina tsarin duniyar a bisa jadawali na arzikin waɗanda aka haifa da waɗanda za a haifa. Allah bai dakatar da, bai yi alkawarin zai ci gaba da bunƙasa arzikin duniya ba domin iya waɗanda suke ciki kawai. Dole akwai arzikin da sai za a haifi wani sannan arzikin zai zo. Da Allah zai kaddara wancan da za a haifa ɗin barinsa za a yi, to da Allah ba zai saukar da arzikin a ban ƙasa ba. Da haka ita kanta duniya tana marabtar arziki saboda marabtar wani da za a haifa. Ba wanda za a haifa wanda zai ci arzikin wani, kowa arzikinsa yake ci. Allah maɗaukacin sarki da kansa yake cewa qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Na'am.
ذلك رب العالمين.
Sai Allah ya ce mi?
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها.
Na'am.
وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Barakallahu fi. Allah ya ce a shin ka gaya musu, kuna kafircewa ne da Allah da ya halicci duniyan nan gaba ɗaya a cikin kwana 2, a cikin yini 2, har kuke ganin akwai wa'yansu da suke daidai da shi, kuke musu abin da shi ya kamata ku yi wa, kuka sanya masa kishiyoyi? Wannan fa shine ubangijin duniya gaba ɗaya fa, wanda ya halicce ta ya samar da ita alhali ba ita. Ya sanya wa wannan duniyar manya-manyan duwatsu da suka kafe ƙasa, ya zama ƙasa ba ta jujjuyawa, ba ta yanayin da za ta kayar da waɗanda suke cikinta. Sannan ya sanya albarka a cikin duniyan nan, kuma duk wani abu na abinci da zai fito a duniyan nan sai da Allah ya rubuce shi, ya tsara shi, kuma ya faɗi wanda zai mori abincin, kuma ya sanya cewa wannan abincin ba zai zo ba sai dan wane, kuma in ya zo ba wani wanda zai ci wannan abincin sai shi. Kamar yadda Allah ya ce wa in min shay'in illa indana.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه.
Na'am.
وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Allah ya ce duk wani abu da ka sani a wajen mu taskarsa take, mabuɗin yana wajen mu, ba za mu saukar da shi ba sai wata kaddara ta faru. Don haka abinci ba zai sauka ba sai Allah ya yi akwai wanda zai ci abincin. To kaga haihuwa tana wa duniya rana. Da haka aure shi ita ce hanyar da ake samar da halastacciyar haihuwa, ita ce hanyar da ake haihuwa har a yi gado, ita ce hanyar da ake yin haihuwa har a jingina mutum zuwa ga babansa. Lokacin da Turawa ko kuma lokacin da yammacin duniya suke sukar musulunci a bisa barin ƙofar haihuwa a buɗe, to a lokacin kuma duniya take nuna kunyatarsu da yawa daga cikinsu. Yanzu an wayi gari iya mata kawai ba sa isar maza zina a inda ake tunanin sun ci gaba, har sai an samar da maza 'yan daudu waɗanda ba za su tsaya su yi daudin a matsayinsu na maza ba ma, dole sai sun je an yi musu tiyata, an fito musu da an sanya musu wasu hormones, an fito musu da wa'insu halittu irin na mata, don wanda zai amfani da su ɗin ya dinga jin a ransa kamar da mace yake amfani. Kuma ya taƙaita kansa da mace ɗaya, ko kuma ma ya ƙi yin aure, sa'annan kuma ya zo dole dai yana buƙatuwa zuwa ga mace. Lokacin da dinga samun masifa da jarrabawa a rayuwarta, saboda an kama mijinta da Monica wacce take karuwarsa ce. Da a ce ta yadda cewa Monica ta zama matarsa a ƙarƙashin inuwar aure, da ba za su yi ta wannan guje-gujen ba, wataƙila da ba ta ji kunyar da ta ji ba a duniya. Sai dai duk da haka Da aka ce in an yi aure a hayayyafa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisin Abdurrahman ibn Auf, ku auri mata da suke son kuma masu haihuwa. Ba wai ana nufin ku ta haihuwa barkatai ba, a'a, ku yi haihuwa da tsari. Wani irin tsari? A kula da reproductive health na mace. Idan aka tabbatar da cewa haihuwar za ta iya janyo mutuwar matar, to a dakatar da haihuwar. Mace ce ta haihu an mata CS, ta haihu ta biyu an mata CS, ta haihu ta uku an mata CS. Likita ya ce to akwai fa haɗari in ta sake haihuwa aka sake mata CS, ko in ta sake haihuwa, to a dakatar da haihuwar haka. Shari'a ba ta hana ba. Manzala su salama zai alfahari da waɗanda aka samu inda aka ba su kyakkyawan tarbiyya. Idan ana cikin wani irin matsi da kunci na rayuwar da rashi har ya hana a mai da hankali akan tarbiyyar 'ya'yan, kuma ana haifuwarsu wato wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, kuma aka fahimci saurin haihuwar yana ƙara ɗora nauyi da wahalhalun kula da wa'ancan ɗin, to ya halatta a yi tsari don a dinga samun tazara lokaci bayan lokaci. Addinin Musulunci bai hana wannan ba, saboda addini ya ginu akan maslaha. Idan ana haihuwar 'ya'yan, ana haifar wannan za a haifi wancan, samun cikin wannan zai hana wancan samun nono yadda ya kamata ya sha ya ƙoshi, zai hana uwar samun walwala da ƙarfi da tunanin da za ta iya renon wannan. In har aka gane haka kuma likitoci suka ba da shawara, to a tsara a ba a hankali, ba a gaggawa, sai a ci gaba da roƙon Allah, kamar da aran ma ya karanto mana wannan ayar, Allah ne ke ba da 'ya'yan. Saboda haka aure ana yin sa ne da niyyar samun haihuwa. Kan wani ya zo ya ce miki wai kakki kuskura ki haihu, kakki kuskura ki kaza. Allah ne ke tsara wa kowa yanayi na rayuwa, amma ku zama masu hankali da masu tunani. Kar ka je ba ka da shiri na ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yanka da tarbiyyarsu da ba su kyakkyawar kulawa da abin da za ka iya kashe musu, kuma ka je da matarka ta saki mara ta yi ta haihuwa 'ya'ya, ku yi ta tara wa 'ya'yanku nauyin da ƙarshe wanda aka haifa a farko ya zama shi za a dakatarwa da komai na rayuwarsa, ya zo yana kula da ƙannansa. Wanda wannan kuma rashin kulawa ce ta mutane da yawa daga cikinmu. Inda za mu yi tsari, yanzu alaran ma 'ya'yansa 40, amma ba 'ya'yansa ba, har 'ya'yan na nesa tsakaninsa da inda suke kilomita 200, 300 ko sama da haka, yana zuwa ya ɗau nauyinsu, ba wai 'ya'yan gidansa ba. To shi wannan ka hana shi haihuwa? Ba ka hana shi haihuwa ba. In ya dakatar da haihuwan ma sai Allah ya tambaye shi. Amma wanda yake bai kai ƙarfinsa ba, ba zai iya ba fa, to dole ya tsaya ya ji me shari'a ta ce akan abu kaza, ya shari'a ta ce akan abu kaza. Manufa ta uku shine na to sai a bar nan ƙarasa faɗar ragowar manufofin Allah ta'ala. Manufa ta uku, a mun ce kare kai daga cuta, sai kuma manufar samun 'ya'ya, to sai kuma manufa ta uku shine samun lada da kuma neman aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar yadda Ummu na Aisha ta rawaito daga Imam Tirmidhi ya fitar, cewa mafi alkhairin ku shine wanda yafi kyautata wa iyalansa. Khairukum khairukum li ahli. Kaga in ba iyalin ai ba za ka zama mafi alkhairi ba. Kaga gauraye su ne suka fi zama na nesa kenan. Sannan ya zo a cikin hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan Allah ya taimaki mutum ya bashi mace ta gari, to haƙiƙa ya cika ɓangaren addininsa, sai ya ji tsoron Allah akan ragowar ɓangaren. Haka zalika Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar da Suyuti ya ka a cikin Addur, yana cewa wato addinin mutum baya gama cika ma har sai yayi aure. Haka manzala sama a cikin hadisin Husain ibn Mihsan, rufin asiri gare shi, ya zama rufin asiri gare ki. Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
لباس لكم وأنتم لباس لهن.
To kin ga ke rufin asiri ne gare shi, dan tufafi na rufa ma asiri. Ki zama mai rufa masa asiri, kar ki zama mai tona masa asiri, kar ki zama mai faɗar sirrinsa, kar ki zama mai tsoratar da shi, kar ki zama mai razanar da shi, kar ki zama mai cin amanarsa, ki zama mai yi masa addu'a, ki karfafe shi a addininsa, Ki ba shi haɗin kai wajen ya juya ki, ya jagorance ki, domin in kuka yi haka shine ranar alkiyama sai ku shiga aljanna tare baki ɗaya. Muna yi muku addu'a ta ma'aurata, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Iyaye kuma da suka yi tarbiyya har zuwa yanzu, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan yan uwa da abokan arziki kuma da suka ba da gudunmawa da kowane irin nau'i na gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Su kuma malaman nan da suka tsaya kai da fata su ga cewa su ma sun ba da tasu gudunmawar wajen faɗakarwa da tunatarwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dokta, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba amarya da iyayen amarya da kannan amarya da yannan amarya da kowa da yake wajen nan ikon aiki da abin da dokta ya karantar da mu. A da yake lokaci ya ja, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira wakiliyar amarya, yaya amarya kenan, Malama Amina Aliyu Bukhari, ta zo ba don komi ba sai don ta wakilci Malama Ummul Khairi wajen karɓar award na girmamawa da makaranta Raudatul Islamiyya, wadda babban malaminmu Malam Zubair Asa da yake jagoranta, suka shirya bata award saboda tana daga cikin ɗalibai masu hazaƙa da biyayya ga malamai da zuwa makaranta. Shi yasa suka shirya wannan karramawa. Za mu kira Malama Amina sai ta zo ta karɓar mata wannan award. Wanda zai bata wannan award shine babban malaminta, malaminmu kuma alaramma na ƙasa, Alaramma Usman Abubakar Birnin Kebbi, shine zai kaddamar da wannan award ga amarya in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah, kamar yadda zai ba amarya wannan award ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari ki zama amarya kuma a gidan ɗakin mijinki a gidan aljanna, da mu gabaki ɗaya mu shiga aljanna. A za mu muna cikin gabatar da karatu sai ga daraktan da'awa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, babban malaminmu a Sheikh Imam Usman Zaga, wanda shi ma ya halarta a wannan taro, da kuma babban malaminmu mataimai, wato sakatare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma babban limamin Juma'a na Gespace 2, shine a Sheikh Imam Yusuf Suru, yana tare da mu. Akwai dan uwa Sheikh Malam Mudassir Ayub na Kebbi, dukkaninsu suna zaune. Za mu sanya babban malaminmu a Sheikh Imam Yusuf Suru ya rufe muna wannan taro da addu'a saboda lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله، وأصلي وأسلم على من جاءنا بالبشرى، نبينا وحبيبنا محمد صاحب الشفاعة الكبرى، وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kafin addu'a, ina ƙara jinjina ga malumanmu waɗanda Allah ya ƙaddari suka samu ba da lokacin su wajen halartar wannan walima. Saboda haka kuma karatun da Sheikh Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya yi kusan ya ƙare da matsala aure cikin 'yan mintuttuka, tun daga farkon shi har ƙarshen shi, cikin 'yan kalmomi takaitattu. Haka ina fatar amarya da kuma tsohin amare da annan zaune duka, Allah ya ba kowa ikon aiki da wannan wa'azi. Aure abu ne mai sauƙi in aka bi doka Allah. Allah ya tsara shi ne domin ɗan adam ya ƙara samun natsuwa a cikin rayuwarsa ta duniya, domin ya ƙara jin daɗin bauta ma Allah, in ya je lahira ya samu daɗi wanda ya fi wannan. Saka muna fatar Allah Ubangiji ya sanya wannan a cikin mizani kuma ya samu shiga aljanna ga baki ɗaya. Kuma ina ƙara jinjina da jawo hankali, irin wannan shine abin da ya kamata a ce musamman gidajen mawadatanmu suna yi. Duk sadda aka samu lalura ta aure, A nemo malamai a ce a faɗi abin da Allah ya ce, a faɗi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, marmakon a yi akasin haka. Na tabbata wannan gida na wannan amarya suna da zarafin da za su iya ɗauko kowane irin mawaƙi daga ko'ina za a ɗauko shi a Najeriya. Suna da zarafin da za su iya ɗauko kowace irin mawaƙiya ko makiɗi ko makiɗiya, a zo a baje, a cashe, a hole. Amma sai suka ce a'a, marmakon haka a gayyato malamai a zo a karanta Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin yabo ne. Muna fatar yadda suka yi wannan, Allah ya sa sauran gidajen mawadatan mu su yi koyi da su. Da wannan ne za mu yi ma aure-aurenmu, mu sai musu, mu neman musu albarka tun daga ranar farko, domin auren da aka yi shi aka shiga shi da irin wannan siffar ta addini da wa'azi, insha Allahu ana fatar an ɗora masa ɗan ba na neman albarka sa auren Allah. Saɓanin idan aka saba ma Allah a cikinsa, duk addu'ar da za ta yi, Allah ya kyautata aure, ya kyautata aure, ya yi kaza, ya yi kaza, tunda an ɓata kyawo tun ran haihuwa, ba mamaki a samu jarrabawa a ciki. Haka muna fatar wannan aure Allah ya masa albarka, wa Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya kuma ya ba da zuriya mai albarka. Maluman mu kuma Allah ya saka musu da alkhairi kuma ya mai da su gidajensu lafiya. Sai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.